إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Kerau da ke nan cikin jihar Katsina, a garin Katsina, a wannan yammaci, a wannan safiya ta Laraba, 28 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda yake daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke karanta littafin nan mai suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi addu'o'i da azkar na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a munasabobi daban-daban. Wannan kuma shine darasinmu na 40, wanda za mu tashi a kan matashiya ta 41, du'a'u qada'id dayn. Du'a'u qada'id dayn, wato addu'ar biyan bashi. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. وانا حديث ne da Imam Ahmad da Tirmidhi da Al-Bazzar da Tabarani a cikin littafinsa Addu'a, da Baihaqi a cikin littafinsa Ad-Da'awatul Kabir, da Al-Hakim a cikin littafinsa Al-Mustadrak ala Sahihain, da kuma Ad-Diya Al-Maqdisi a cikin littafinsa Al-Mukhtara. Su suka fitar da wannan hadisi ta hanyar Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda wani wanda aka yi wa wani mukatab. Mukatab shine bawan da mai gidansa ya ce da shi ya kawo wani kaso na dukiya zai zama zai yanta shi, wato kamar ya ce da shi ka kawo 100,000 ka zama ɗa daga lokacin. To wanda aka bashi, aka yi masa wannan alkawari, zai riƙa biyan wannan, ce duk wata ka kawo 10,000 ko 1,000 har ka biya. To da zarar ya biya, to ya zama ɗa. Wala'i kuma yana ga mai shi, wato inda zai mutu shi mai shi shi zai gaji shi. To wani wanda aka rubuta ma irin wannan ya zo ya samu Sayyidina Ali, yake ce masa, na kasa biyan abin da aka rubuta min don in zama ɗa, don haka ka taimaka min. Sai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce da shi, ala u'allimuka kalimatin allamani hinna Rasulullah, bana koyar da kai wasu kalmomi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ni ba? Law kana alayka mithlu jabal sirin dainan addahu Allahu anka. Da a ce akwai bashi kamar dutsen Sir a kanka, wato girmansa ko yawansa kamar girman dutsen Sir, to da Allah ta'ala ya biya maka wannan bashin. Shi ne ya ce da shi, ƙul, ka ce, Allahumma kfini bi halalika an haramika, ya Allah wato ka isar min ko ka kare ni da halal ɗinka ga barin haram ɗinka, wa aghnini bi fadlika amman siwak, kuma ka wadatar da ni da falalarka ga barin wanda ba kai ba. Wannan addu'a ce wanda Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ji ta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda mutumin da bashi ya masa nauyi wato yake faɗatta ba. Wannan kuma wai sai wanda yake da bashi a kansa ba. Idan muka duba lafazin addu'ar, ba wai kawai ya taƙaita.
Ga wanda bashi yake kansa ba, ko mutum ba bashi a kansa, yana iya yin wannan addu'a cewa Allah ta'ala ka tsare ni, ka kare ni da halal ɗinka ga barin haram ɗinka, wato ka bani abin da zai, ka bani halal wanda zai wadatar da ni, ba zan auka cikin abin da yake haram ba. Sannan kuma ka wadatar da ni da falalarka ga barin wanda duk ba kai ba, wato ka bani abin da zan wadata, ba sai na je ina roƙon wasu ba ko ina neman taimakon wasu ba. A bashi babu shakka wani abu ne wanda yana da nauyi ƙwarai da gaske, kuma shari'a ta girmama lamarinsa saboda haƙƙin wasu ne, wato haƙƙin wani ne. Duk wani abin da yake haƙƙin wani to lamarinsa yana da girma, wato ba kamar a ce tsakaninka da Ubangijinka ba ne. Tsakaninka da Ubangijinka Allah ta'ala yana da yalwar rahama, wa rahmati wasi'at kulla shay. Saboda haka yana iya yi maka afuwa, yana iya yafe maka, saboda shi baya da buƙatar komai. Amma ba lalle ɗan adam ya yi maka wannan ba, kuma in har bai maka ba to shi ma Ubangiji ba zai maka ba, saboda haƙƙinsa ne. To shi yasa shari'a take girmama sha'anin bashi. Idan mutum ana bin sa bashi a shari'ance, kamar yadda hadisai suka zo suka yi bayani, ko jihadi za a fita, ba a barin shi ya fita sai da yardar wanda yake bin shi bashi, saboda kada a je a kashe shi bai biya ba. Sai an zo an tambayi wanda yake bin sa bashi a rubuta shi cikin sojoji ko ka a rubuta shi. Ya ce ka a rubuta shi, to ba za a rubuta shi ba, saboda yana bin sa bashi, kada a je kuma ta Allah ta kasance ya yi shahada. To kaga wannan yana nuna maka girman sha'anin bashi. A ce wani aiki na Allah babba irin wannan, amma kai ba za a barka ka je ba saboda wani yana bin ka bashi, sai in ya ga dama ka tafi, in ya hana ka shikenan ka dole ka hannu. Shari'a ta bashi wannan damar. Kaga wannan daidai yake da ya sa ka wato ya zama na shine abin nan ɗinka, wato ka zama a hannunsa, ya sa ka a kurkukunsa, sai ya ga dama ka fita, sai ya ga dama ka zauna. Sannan lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, idan aka kawo mutum aka kawo gawa gabansa za a yi mata sallah, sai ya tambaya ana bin shi bashi. Idan ana bin shi bashi to ya bar abin da za a biya bashin, eh to a biya bashin. To sai a biya bashin, sannan sai masa sallah. Ko ƴan uwansa suna da abin da za su biya masa bashin. Idan babu sai ce to ku yi wa ɗan uwanku sallah. Ba za a fasa yi masa sallar ba, amma dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi zai ja sallar ba. Sai ce sallu ala sahibikum, ku yi wa ɗan uwanku sallah. Kaga wannan shi ma yana nuna maka girman sha'anin bashi. Har sai da lokacin da wato aka samu wadata, musulmi suka samu wadata, to shine idan aka zo da mutum ana bin shi bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ya bar dukiya to ta magadansa ne, in akwai bashi kuma a zo in biya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka riƙa biya ma masu basu suka basu suka su. A sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shahada mutum yayi, idan ana bin sa bashi to ransa za a dakatar da shi sai ranar da shi wanda yake bi bashi suka warware. An ce a hadisi sun zo sun nuna cewa arwahu shuhada fi hawasil at-tuyur fil janna mu'allaqatun ala ashjaril janna. Idan wanda suka yi shahada a rayukansu akan sa su a cikin wato tsuntsaye ne waɗanda za su riƙa yawo da su a cikin gidan aljanna. To wanda yake bin sa bashi shi za a dakatar da nashi ran, ba za a bashi wannan damar ba sai ran da suka warware da wanda yake bin sa bashi. Kaga sha'anin bashi yana da girma ƙwarai da gaske. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari yana cewa duk wanda ya ci bashi da niyyar ya biya, Allah zai biya masa. Wanda ya kuma ya ci da niyyar ba zai biya ba, to wannan tsakaninsa da Ubangiji ne. Duk wanda zai ci bashi a zuciyarsa yana da niyyar ya biya, Wato da kyakkyawan niyya, to Ubangiji Ta'ala zai taimake shi ya biya. Akwai wanda kuma tun farko ma bai yi niyyar ya biya ba, saboda haka ya ci bashi ne kawai don ya biya buƙatarsa, kuma sannan su yi ta a sha ruwan tsuntsaye da wanda yake binsa. To wannan babu shakka ba zai samu kuɓuta ba a hannun Ubangiji Ta'ala. To shi ne nan Ali ibn Abi Talib yake koyar da wannan almukatab, wannan bawa, cewa ya riƙa yin wannan addu'ar. Kuma kamar yadda muka ce, ba sai bawa ba, ba sai wanda yake mai bashi a kansa ba, kowa ma wanda zai iya wannan addu'a cewa Allah Ta'ala ya nisantar da shi daga haram ta hanyar wato bashi halal ɗinsa, ya bashi halal wanda zai ishe shi, ba zai buƙaci har ya faɗa cikin haramun ba. Wa aghnini bi fadlika amman siwak, sannan ka wadatar da ni da falalinka ga wanda ba kai ba. Wannan shi ne ƙololuwar tauhidi, ƙololuwar bawa ya samu kaɗaita wato da ubangijinsa kenan, ya zama da a cikin lamuransa ya wadatu da falalar ubangijinsa, baya da buƙatar kowa. To sannan addu'a ta biyu shine hadisin Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Wanda ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik, wanda yana cikin Sahih al-Bukhari, mun karanta shi a baya, wanda Anas ibn Malik ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin halin tafiyarsu lokacin sun fita zuwa yaƙin Khaibar, shi kuma yana tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana masa hidima. To ya kasance da sautari sai ya riƙa jin Annabi yana addu'a, yana yin wannan addu'ar. Shine yake ba da labari, ya kasance yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam hidima. Fa kana yukthiru an yaqula Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dhala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Ce ya Allah, ni lalle ni ina neman tsari da kai, ina neman tsari ta hanyarka, min alhammi, daga damuwa, wal hazan, da bakin ciki, wal ajzi, da gajiyawa, wal kasal, da kasala, wal bukhli, da rowa, wal jubni, da tsoro, wa dhala'i daini, da kuma nauyin bashi, wa galabatin rijali, da kuma rinjaye ko fin ƙarfi na mazaje. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda, abin alhammu wal hazan wal ajz wal kasl wal bukhl wal jubn, guda takwas, abubuwa guda takwas Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga gare su. Alham wato shine damuwa ta wani abin da kake hankoran ka samu. Alhammu shine mutum ya sa wani abu a ransa yana tunanin samunsa, amma ga shi bai samu ba, saboda ka zai ta damuwa, shine alham. Alhazan ko alhuzun da abu ɗaya ne, to mutum ya riƙa baƙin ciki akan wani abu da ya rasa, wani abu ne ya so ya samu amma kuma ƙarshe bai same shi ba. Saboda haka kaga alham yana da alaƙa da almustaqbal, alhuzun kuma ko alhazan yana da alaƙa da almadi. Dukkan su damuwa ce, sai dai wannan na farko damuwa ce ta wani abu da bai samu ba yake tunanin samunsa, ko kuma wani abu yake tunanin ya faru da shi mara daɗi, bai faru ba amma yana jin tsoron faruwarsa, ko bai samu ba yana son ya samu. To wannan damuwar da za ta cinsa a zuciyarsa ita ce ake kira alham. Alhazan shi kuma wani abu ne wanda ya riga ya faru a baya, wanda ya ɓata masa rai, ya dagula masa lissafi. Zai yiwu wani abu ne wanda ya faru a kansa, ko ya faru a kan wani nashi, ko ya faru a kan dukiyarsa. To zai ta damunsa, ta damunsa. To irin wannan damuwa babu shakka tana hana ɗan adam sukuni, tana hana shi walwala.
Lokaci ma ta hana shi zama cikin jama'a, ta hana shi zama koda da iyalinsa ne, zama na koda yaushe yana cikin kaɗaici, baya jin daɗin abinci, baya iya bacci. Kaga wannan rashin lafiya ce. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman Allah ya tsare shi daga wannan cuta ce wacce za ta addabi zuciya, da za ta iya rikidewa ma idan ba a shawo kanta ba, za ta iya rikidewa ta zama cuta ta jiki ba, da za ta iya samun zuciya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya tsare shi daga waɗannan, wato wannan irin wannan nau'i na damuwa, ko na damuwar abin da kake tunani ka samu, ko kake tsoron ya faru da kai, ko kuma tunani na wani abu da ya same ka a baya na bakin ciki. Allah ya tsare shi da wannan, mu ma Allah ya tsare mu. Wal ajzi, ajzi shine gajiyawa. Gajiyawa shine abin da zaka kasa yi saboda baka da kudura da zaka yi. Abu ne gashi kana son ka yi amma ba za ka iya yi ba saboda Allah bai baka ikonsa ba, baka da ikon kwata-kwata na ka yi. To kaga wannan ita shi ma wani abu ne da zai sa damuwa. Kana ji kana gani ga abu kana so ka yi amma ba za ka iya ba saboda kai ajizi ne, gaji wato ka gaza, ba za ka kai ga wannan abu ba. Alkasal shi kuma kana da ikon kai amma kawai saboda tsabar mutuwar zuciya, tsabar zuciya da kasala da san jiki ya hana kai. Kaga akwai bambanci. Wancan daman can ba za ka iya ba, kamar wanda yake mai shanyayyen kafafuwa ne a ce tashi ya falfala a guje, kaga ba zai yiwu ba. Saboda yana ji yana gani haka zai haƙura. Ko wanda yake makaho a zo ana nuna abu a ce kai ma zo ka gani, kaga ai ba zai yiwu ba. Ko kurma a ce zo ka ji. To wannan shine al'ajiz. Alkasal kuma Allah ta'ala ya baka ikon yin abun, amma saboda mutuwar zuciya sai ka ƙi. Da za ka tashi ka yaƙi zuciyarka za ka yi, amma kawai sai ka ƙi. Wani irin masu zama ba sana'a, ga shi dai Allah ya ba su lafiya, ya ba su gaɓoɓi masu lafiyayyu, suna iya shiga su fita ko'ina, amma zuciyar ta mutu. Saboda haka sai dai ya zauna nan inuwar ya koma can inuwar, in ya ga wani ya tsaya ya gaban sa ya maula. To kaga wannan kasal ne. To dukkan su abubuwa ne da zai ba za ta so ba. Na farko ba za ka so a ce ga wani abu ka kasa yi ba, kowa na iya yi, kai ba za ka iya ba, za ka so ba, aka so kai ma da kai za a dama. Ko kuma a'a, Allah ya baka ikon yi amma zuciyarka ta mutu, ka ga gashi kowa yana yi, kai ka tashi ka yi. To shi ba wannan ai abin a yi tir da mutum ne, a aibanta masa. Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirin ala tamami, kamar yadda Ibn Mutanabbi yake faɗa. Walam ara fi uyubin nasi aiban, ban taɓa ga wani aibi a cikin mutane ba, ka naqsil qadirin ala tamami, kamar wanda za su iya yin abu cikakke amma su ƙi shi cikakke su rage. To wanda ya fi komai aibi, wanda ba zai iya ba, kaga wannan ba yadda za a yi. Amma wanda zai iya amma kuma ya ƙi yin abin yadda ya kamata, to wannan ba ƙaramin aibi ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga wannan. Kaga wannan cuta ce wacce ta shafi wato gangar jiki, wato albadan shi kansa, sawa'un al'adamul qudra ko kuma shi kansa alkasal, wato adamul fi'li ma al-qudra, kana da iko amma ka ƙi. Al-bukhl shine ruwa. To Ubangiji ta'ala ya ba mutum wadata wanda zai ci ya ciyar, ya taimaka wa kansa, ya taimaki wasu, amma kuma sai ya ƙi yin wannan. Saboda haka shi a karan kansa abinda Allah ya bashi na wadatar ba a ga alamarsa a jikinsa ba, ballantana a ga alamar haka a tare da wani nashi, ba a ga alamar haka a tare da iyalansa ba, 'ya'yansa, danginsa, maƙotansa, 'yan uwansa, abokansa, duk ba wanda yake daddalar abin da Allah ya bashi. Shi bai ci ba, bai bar wani ya ci ba, kullun tarawa yake yana ɓoyewa, yana ɓoyewa. Da shi ne albukhul. Albukhul In yayi tsanani shine ake kiransa ashuh, wanda mutum zai yi abin da zai cutar da kansa ma a cikin dukiyarsa. To gashi Allah ya bashi dukiya, amma saboda tsananin rowa ka gan shi yana ramewa, ba ci baya cin mai kyau, ka ga sutura shi dukun dukun. To kaga wannan ya kai matakin ashuh. To kaga wannan cuta ce wacce take tana da alaka da dukiya. Allah ya ba mutum dukiya amma ya ƙi taimakawa kansa. In Allah ya ba mutum dukiya to ya bautar da dukiyar, kada ya bari dukiyar ta bautar da shi, ta zama baiwarsa, ita ke hidimta masa, ba shi ya zama bawanta ba, shi ne kullum yake wahala a kanta. To wasu su suke zama bayan dukiyarsu, ba dukiyarsu ne ke bauta musu ba. Saboda haka kullum cikin wahalar yaya za su killace dukiyarsu suke da tsare ta da tattalinta, ba sa bacci akan haka, ba sa hutawa akan haka, ba sa zama guri guda akan haka, kullum suna kai kawo. Maimakon ya kasance dukiyar ta samar musu hutu, yanzu sun samu hutawa, wasu ne suke yi musu aikin, a'a su suke tsayawa su ga cewa su za su yi da kansu. Saboda haka bai ci ba, bai sha ba, bai huta ba. To kaga wannan ba ci gaba bane a rayuwa. Kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ya kira Abdud Dinar, ta isa Abdud Dinar, ta isa Abdud Dirham, saboda shi ya zama bawan dukiyar maimakon dukiyar ta zama bawansa. Shi sa malamai suke cewa har kullum ka riƙe dukiya a hannunka, kakka aje ta a zuciyarka, ta zama a hannunka take, amma kakka zuwa ta a cikin zuciyarka. Zama da abin da yake cikin zuciyarka tauhidi ne da sanin Allah da tunanin lahirarka, su za ka cika a zuciyar. Ita kuma dukiyar tana hannunka, baka sake ta wani ya ƙwace ba ko ya sace. Ka riƙe kayanka a hannu, amma kakka shigar da ita a guri mafi tsada a cikin gaɓoɓin jikinka, ita ce zuciya. Aljubun shine kawai ka riƙa tsoron mutane, ka zama matsoraci, ba ka da jarumta. Albukhul rashin jarumta ce ta fuskar dukiya, aljubun kuma rashin jarumta ce ta fuskar wato jikinka da zuciyarka. Da zamana inda za duk abin da za a yi kai matsoraci ne. To shi ba wannan ci baya ne a rayuwar ɗan adam. Ya zamana ka zama jarumi. Wani abin da kasancewa ba haramun ba ne ba kuma haƙƙinka ne ba, to kakka zama matsoraci a cikinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga rowa wacce take da alaƙa da dukiya, da kuma tun ya zama yana da matsoraci ne wanda abin da yake da alaƙa da zuciyarsa. Wa dala'id daini, dala'id dain shine nauyin bashi, to bashi ya danne mutum, zamana ya yi yawa har yadda ba zai iya biya ba, shine dala'id dain. Ya danne shi, ya murƙushe shi, ya ci kaɗan, yana tun yana ci kaɗan har abin ya yi yawa, ya rasa inda zai sa kanshi. To za shi idan ya yi wa mutum yawa yana zama masa tashin hankali, zama masa musiba, wasu ma har hawan jini suke samu a dalilin wannan. Saboda kullum zulumi suke, da zarar suka ji ana sallama kawai za su kawo a ransu cewa wanda suke bi bashi ne. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, duk wani motsi sai su ɗauka su aka nufo. Saboda haka za ka ga kullum a cikin ƙarerai yake, kullum a cikin ƙarya yake, yana tsoron ya gamu da wanda yake bin shi bashi, mai zai gaya masa, in je yawa gaya masa abu kaza, to gobe kuma mai zai ci, jibi kuma in suka sake haɗuwa mai zai faɗa. To bashi yayi nauyi, yana sa mutum ya gigice, ya kasa sanin me zai yi. Wa ghalabatir rijal, da kuma rinjaye na mazaje, wato zamana mutum kowa ya fi ƙarfinsa, kowa ya fi ƙarfinsa, duk abin da aka je shi a baya yake, ba za ka same shi a gaba-gaba ba, shi yana baya-baya. To wannan shi ma ci baya ne. In muka kula, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wato tsari daga waɗannan al'amura da suke da alaƙa da Wato da ransa, zuciyarsa, ko suke da alaƙa da gangan jikinsa ko dukiyarsa ko zuciyarsa ko kuma wani abu na waje, shine aljubun da kuma abin nan kai azala idaini da galabatin rijal, wani abu ne daga waje, ba daga jikinsu ke ba, daga waje ne za su same shi. To a shahid anan shine zala'iddaini, zala'iddain wato nauyin bashi. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yawaita addu'ar Allah ya tsare shi daga nauyin bashi. Sauraka yawaita addu'a irin wannan tana kange mutum, ta kare shi daga fadawa cikin yanayin nauyin bashi. Ko da zai ci bashin, to ba zai ci mai nauyi ba, zai ci wanda zai biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bashi, amma ba wai irin bashin da ba yadda za ka yi ba ne. Zai karɓi bashi ya ba da jinginar abinsa. Kaga ba bashi ba ne da ya zai fi ƙarfinsa, illa iyaka kawai idan lokacin biya bai yi ba, a sayar da abin da ka ba da jingina, a cire kuɗin, in akwai canji a baka canjin ka, ai kaga shikenan an rabu lafiya. Amma a baka bashin da ba yadda za ka yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa samun kansa a cikin wannan ba, bai taɓa samun kansa a cikin wannan ba. Bayan ba ka ba bashi bashi, in ya tashi biya har ƙari yake wa mutum. Ce ahsanukum ahsanukum qada, ahsanukum qada'an, khairukum ahsanukum qada'an. Wanda za a bashi bashi, in ya tashi biya ma har ya ƙara ma wanda ya bashi, to ya fi kuma shine mafificinku. A shari'ance an yarda idan ka ba da bashi, wanda ka bashi bashin ya ji daɗin bashin da ka bashi, ya ji cewa ya samu alkhairi ta hanyar wannan bashin, ya tashi biyan ka ya ɗan ɗora maka wani abu ba. Wannan ba a shi baya cikin riba. A riba idan kai ka sharɗanta masa, idan kai ka sa masa sharaɗi cewa to fa in ka tashi biya na sai ka ɗan ɗora wani abu, to ko mun ƙanƙantarsa wannan riba ce, ko mun ƙanƙantarsa, ko ba kuɗi ba ne, ko wani amfani ne ka sharɗanta masa cewa zan baka bashi, to amma za ka riƙa zuwa da kullum da Allah kana kai ni gurin aiki, zan biya ka amma ka zaka zuwa a motarka kana ɗauka ta kana kai ni gurin aiki. Wannan riba ce. Dai har za ka bashi bashi ka sharɗanta masa wani amfani, ba wai lalle sai ma kuɗi ba, ce da shi ga wani abu da kake so zai riƙa yi maka a dalilin bashin da za ka bashi, to wannan haramun ne, riba ce. To amma idan shi wanda ka bawa bashin shi ne kawai raɗin kansa, shi ya ga dama, ba wanda ya matsa masa, kai kanka ma baka san zai yi ba, kawai da ya zo biya ka bashi 100,000 sai ka maka 110,000 saboda ya ji daɗin wannan bashin da ka bashi. To wannan ana son haka ma. Idan mutum ya yi wannan ma wani matsayi ne zai ƙara samu a gurin Allah. Wannan ba shi ake cewa riba ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan. Idan ya karɓi bashi, in ya tashi biya, to yakan biya fiye da yadda ma aka bashi. To kaga duk wannan ba ya nuna babu nauyi a kansa. Abin da yake roƙo Allah ta'ala ya tsare shi, zala iddaini, Allah ya tsare shi. Kaga ba cewa yayi kada Allah ya sa ya ci bashi ba, a'a, cewa kada ya ci bashin da zai nauyaye shi. To kuma Allah ya tsare shi, ba wani bashi da ya taɓa nauyayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya wadatar da shi. Sai du'a'ul waswasati fi salati wal qira'a, addu'ar waswasi a sallah da kuma karatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Watful ala yasarika thalathan. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ka yi tofi a hagunka sau uku. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim da Musannaf Ibn Abi Shaiba. Ibn Sunni ya fitar da shi a cikin Amalul Yawm wal Laila, Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, hakanan Abdu ibn Humayd a cikin Al-Musnad, sannan kuma Baihaqi ya fitar da shi a cikin Dalailun Nubuwa. Hadisin Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu. Uthman ibn Abi al-As ya zo yake cewa ya Rasulallah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya. Shaiɗan ya riƙa shiga tsakanina da sallata, Kuma yana rikita mun da tsakanina da sallata da kuma karatun Qur'ani na. Yalbisuha alayya, yana rikita mun su, ko rikita mun sallah ko rikita mun karatun da nake yi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaka shaytanun yuqalu lahu khinzabun ko khanzabun, wato khinzab wani shaidan ne da ake kiransa khinzabun. Fa'iza ahsastahu, in ka ji alamarsa, fata'awwaz billahi minhu, to ka nemi tsarin Allah da gare shi. Watful ala yasarika thalathan, ka yi tofi a damanka sau uku, a hagunka sau uku. Qala radiyallahu anhu, Uthman ibn Abi al-As, Allah ya kara masa yarda, ya ce fa fa'altu dhalika, sai na aikata hakan. Fa azhabahu Allahu anni, sai Allah ya tafiyan min da shi, wato sai na daina jinsa. Dukkan wani aiki na ibada da mutum zai yi, shaidan zai so matuƙar son ya ɓata masa, saboda wannan ibadar tana bakanta masa ƙwarai da gaske. Sawa'un shaidan na wato uban shine Iblis, ko kuma kowane ma shaidan wanda yake masa aiki. Haka shaidan anan zai iya yi wa Iblis ɗin shi kansa, zai iya yi wa cikin yaransa waɗanda suke masa aiki, amma dai daga cikin aljanu. Nan ana magana ne akan shayatinul jinni ba shayatinul insi ba, ko dai Iblis ɗin ko kuma sauran aljanu wanda suke tare da shi suna masa aiki. To babu yadda za a yi bawa ya turkaki wata ibada yana yi face shaidan da yaransa sun ji ba daɗi, kuma za su tsaya su yi iya tunaninsu su ga yaya za su ɓata masa wannan ibadar. Babban makami da suke fara amfani da shi shine makamin wasuwasi, da san cewa shine farkon makami da shaiɗan Iblis ya fara zarewa ɗan adam. Fa waswasa lahum ash-shaytan, su ya fara zarewa Annabi Adam da Hawwa alaihi assalam. To don haka ya ga tasirinsa, haka kowane ɗan adam ma da wannan makamin zai fara yaƙarsa ta hanyar wasuwasi. Domin idan ya riga wasuwasin ya shige shi, to shikenan kuma komai ma zai iya shigarwa daga baya. Wasuwasin wata ƙofa ce. Annabi Adam lokacin da ya musu wasuwasi, shikenan kuma da wasuwasin ya shige su sai ya shiga sanya musu burace-burace, cewa ku ci wannan itaciya, idan kun ci za ku zama cikin waɗanda za ku zama mala'iku, ko kuma ku zama cikin wanda ba za ku mutu ba dawwamammu. Ya yi musu rantsuwa cewa nasiha yake. Ta wasuwasi ya shiga zuwa ga wannan. Inda wasuwasin bai samu shiga ba, to shikenan duk ba samu shiga ba. Shi yasa Allah ya sa masa cikin sunayensa ko sifofinsa alwaswas, min sharril waswasil khannas. Shi ya sa masa suna mai waswasi. To sallah tana daga cikin manyan ibadu da muke yi wa Allah ta'ala, bayan tauhidi babu kamar ta. Saboda haka shi ma shaidan cikin manyan ayyukan da yake wasa wukarsa ya ga ya bata wa ɗan adam akwai sallah. Saboda haka yayin da mutum yake sallah shi kaɗai ko cikin jama'a, to shaidan zai so ya ga cewa ya rikirkita masa sallah, ko yaushe ya riƙa sa masa tunani da iri-iri, ya riƙa bujuro masa da al'amura daban-daban lokacin da yake sallah, abinda ba ma zai tuna da shi ba sai ya riƙa tuna masa. Saboda haka gaba ɗaya ya ɗauke mishi hankali, ya raba shi da khushu'i, wanda khushu'i ɗin shine sinadarin cikar sallah. Ya raba shi da khushu'i, in a tafiya ta yi tafiya ma ya raba shi da tumanina. Khushu'i shine abin da yake na zuciya, nutsuwar zuciya, ka tsaye da hankalinka guri guda lokacin da kake sallah, da zamana kawai abin da kake halartowa ayyukan da kake a cikin sallah da ubangijinka. To da shine khushu'i. Mutane kowa ya sha bamban wajen khushu'insa a sallah. Samun a yi sallah da khushu'i cikakke daga farkon ta har ƙarshe wani aiki ne da wato ba ƙarami ba, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Babban al'amari ne wannan, ba kowa yake iya yin shi ba sai manyan waliyan Allah. To shaidan yana iya ribatar khushu'i ga mutum daidai Kowa daidai gwargwadon yadda ya samu dama a wajensa. Da ya same ka cewa kana da wato ƙarfin tauhidi da ƙarfin halarto da Ubangiji, to wataƙila ba zai iya samun wani abin a zo a gani ba, ko da zai samu abin kaɗan kaɗan ne ba sosai ba, za a iya samun gafla ɗin amma ba yawa. Idan kuma ya samu mutum laɓo-laɓo ne haka, tauhidinsa ba ƙarfi ba, sha'anin addinin kawai dai yana yi dai kawai saboda irin dai kamar al'ada al'ada haka ya ɗauke shi, to shi ke wannan daman gaba ɗaya shaiɗan ya samu inda zai yi ta dabdalarsa, ya ta bidirinsa. Saboda haka ka gan shi ga sallar na amma fanko ce, babu komai a cikinta, babu komai a cikinta. To gwargwadon yadda ya samu damar kwashe maka khushu'i, gwargwadon yadda sallar ka za ta ci baya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To za mu ga wannan sahabin ne daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaidan yana kawo masa waswasi lokacin da yake sallah ko lokacin da ya ɗau Alƙur'ani yana karantawa, ya ta rikitar masa da karatunsa. Yana karanta Ƙur'ani ya taɓa sa shi ya taɓa cewa, taɓa cewa, ko kuma in yana sallah ya sa shi ya riƙa manta raka'a nawa yayi ma, sujadan nan ta biyu ce ko ta farko ce, zaman nan na tahiya ne ko a tashi zai yi ba zama ba ne. To ta sa masa kokwanto. To shi da ya zo ya kawo kukansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi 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 abin da yake faruwa gare shi. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ai wannan wani shaidani ne sunan shi Khinzab, shi aikinsa kenan, aikin da aka ɗora masa kenan. Ko da ya zama laƙabin babban shaidan cikin alƙab ne na shaidan shi Iblis ɗin kansa, ko kuma a'a shi wani shaidani ne mai zaman kansa, wanda wannan ya fi kusa da lafazin hadisin, zaka shaitanun yuqalu lahu Khinzab. Kaga ba wancan shaidan ba uban ba, ba ogan ba, a cikin yaransa. To shi wannan title ne da duk mai irin wannan aikin cikinsu za a ce kai ne Khinzab cikin shaidanun. Ba wai guda ɗaya ba ne, guda ɗaya ne to zai karaɗe duk duniya ya ta, a'a, duk wanda aka ba shi wannan title ɗin to sunansa kenan. Kawace wannan darakta ne, wannan manaja ne. Kaga ai ba manaja ɗaya ba ne ko darakta ɗaya ne, zai wataƙila akwai daraktoci da manajoji da headmastoci da principal duk suna nan. To shi ma wannan title ne. Saboda haka shi naɗinsa kenan, an zo an masa naɗin Khinzabu, ce yana shi shaidani ne Khinzab. Me aikinsa? Aikinsa shine ya riƙa jefa wasuwasi ga masu sallah ko masu karatun Alƙur'ani. Aikinsa wannan shine aikinsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji haka kana karatun ko kana sallar sai kake jin yana maka wannan waswasin, to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofa a abin nan, sai ka tofa a hagunka. A nan za mu ga tofi kenan a cikin sallah idan da buƙata baya da aibi, idza kana lil haja, buƙata ta sa ka yi. Sannan dan kaucewa alƙibla da wuyanka, wato waiwaye, shi ma idan ya zama da buƙata shi ma baya da laifi. Shi kaga a sallah ne ko kuma ba a sallah ba. To shi ne ya ce sai ya yi abin da ya gaya masa, sai Allah ya tafiyar masa da wannan. Sai Allah ya tafiyar masa, fa azhabahu Allahu anni, sai Allah ya tafiyar mun da shi, sai na daina jinsa. To wanda yana nuna mustahabbi ne idan mutum yana jin waswasi ya riƙa yin wannan, sawa'un a sallarsa ne ko kuma a wajen sallarsa. Illa iyaka kaga idan a sallar ka ne in aka ce tofi, kan mu ɗauka tofar da yawu. A sau aka ce tofi to suna tsammanin sai ka furza yawu. A'a, abinda ake nufi dai ka fitar da wata iska daga bakinka ko ya take, shine tofin, shine attafil ɗin. Sauraka ba sharaɗi ba ne sai ka fitar da yawu, ka ce kana sallah kawai na hagun ka ji ka tofa masa yawu, kaga ai sallar ba a ci gaba ba. Daga lokacin duk zai wargaza sallar in ba sa ha kawai ka to zai tsata ko a kusa da wani mahaukaci yake, ko dai kuna yana kusa da mahaukacin da bai san shi ba, ko a wanda ya san shi din mai hankali ya haukace.
To kaga sai ka bi a hankali, kada ka ce ai sunna ce, ka riƙa tofa mutane yawu ana sallah, ka ce ka samu matsala. Saboda haka kowane abu ana duba yadda zai yi. Kaga ko liman kake, da mutane ba su san abu ba, kada ka zo ka ce tunda an ce ana yi mustahabbi ne, kana liman kawai ka ga ka juya kana tofe-tofe, mutane za su bar bin ka sallah. Da haka ai bi a hankali. Wannan magana ce ta istihbab ake, musamman kuma idan sallar da kake sallah ce kai kadai, qiyamul laili ne, kaga duk almajal a nan yafi zama a buɗe. Amma kana cikin sallar jama'a da mutane a gefen ka, ko kana liman ana bin ka sallah, to kada kai abin da zai tunzura mutane su kasa gane ka, dan kada a je a yi ta tofe-tofe a masallaci, a yi ta rigima. To sai addu'a man istas'aba alaihi amrun, addu'ar wanda wani al'amari ya yi masa wahala. To al'amari ne ya gagare shi, yana son yi amma al'amarin ya gagare shi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Wani hadisi ne shi ma tabbatacce da Ibn Hibban, Ibn Sunni, Al-Hakim, Al-Baihaqi da sun rawaito shi. Ibn Hibban ya inganta shi, Al-Hakim da Al-Baihaqi su ma sun inganta shi. Hakanan Hafiz Ibn Hajar shi ma ya inganta shi, a ci hadisi ne sahihi a cikin Nata'ijul Afkar. Hadisin Anas ne Ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ce: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan. Ya Ubangiji, babu wani abu mai sauƙi sai wanda ka mai da shi mai sauƙi, babu wani abu mai taushi sai wanda ka tausasa shi. Wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahlan, kuma kai ne kake sanya abu mai tauri idan ka ga dama ya dawo mai laushi. Wato abu mai tsauri kai kake mai da shi mai taushi. To ita ma wannan addu'a idan muka kula za mu ga cewa addu'a ce a buɗe. To dukkan wani abin da ya gagare ka, to kada ka nuna gajiyawa, yi addu'a, ƙarshe Allah ta'ala ya sauƙaƙe, ya sauƙaƙa, wato ya sauƙaƙa maka shi. Allah ta'ala ya sassauta maka shi, ya dawo mai sauƙi a wajen. In Allah ta'ala ya sassauta maka abu, duk tsaurinsa to ba zai maka wahala ba, duk tsawon tudu za ka haye shi, babu abin da zai gagare ka. Kai dai ka roƙi Allah ta'ala kawai. Ubangiji ta'ala kuma babu abin da ya fi ƙarfinsa, abin da ya ga dama yake yi shine yake shimfiɗawa yadda ya ga dama, ya riƙe abu yadda ya ga dama. Saboda haka ka nufe shi da buƙatar ka ko da yaushe. Kada ka ɗauka akwai wani abin da ya fi ƙarfin Ubangiji ba zai iya ba, ko ka ɗauka akwai wani abu da wani zai iya hana maka. Don haka kai dai sa Allah a gaba, roƙe shi a duk sanda ka tashi wata buƙata. Kada ka dubi girman buƙatar ya sa ka ce ba zai yiwu ba. Ba a san ɗan adam ya riƙa sa wa kansa ya asu, wato sa fidda tsammani. Ba a san mutum mumini ya riƙa sa wa kansa fidda tsammani. Abin da ake ganinsa da wahala a gurin Ubangiji ta'ala ya fi komai sauƙi, ya fi komai sauƙi, matuƙar dai a gurinsa za ka neme shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka lokacin da aka yi hijira, kafin a yi hijira, su Khabbab ibn al-Arat, sauran wato raunanan musulmi, ana gana musu azaba, ana wulaƙanta su, ana cin zarafinsu, ana tozarta su, inda suka yi ana bin su da mugunta, cutarwa, su rasa inda za su ka kansu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin idan su Khabbab suka zo masa, suka zo musu, suna cewa: "Ya Rasulullah, ga halin da muke ciki." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu amal, sai ya ce lokaci zai zo wanda mace ta za ta taso daga Sana'a ta zo maka, ba abin da yake take jin tsoro sai abin nan, sai kerkeci kada ya cinye mata dabbata. A lokacin ba sa taɓa tunanin haka za ta yi, a ce an samu zaman lafiyar da mutum zai taso daga Yaman ko daga Makka ya tafi Yaman, ko daga Yaman ya zo A ce ba ya jin tsoron komai, da yadda suka sanya rayuwarsu yadda take, rayuwa ta fashi, ta kai hare-hare. Larabawa a wasu ƙabilun ba su da wata sana'a sai sana'a su kawai shine al'garat, shine kawai su kai hari inda suka rena ƙabilar da take mai ɗan rauni, a kai mata hari, a kwashi dukiyarta, a kwashi abincinta, shikenan kuma a zo a ci gaba da ci. Idan ya ƙare kuma a duba a ga ina ne za a. Shikenan, wanda ita ce rayuwar. Masu kasuwanci ba su da yawa, mutanen Makka su ne suke kasuwanci, ba sauran ƙabilu ba kasuwanci ne a gabansu ba. Saboda haka sai dai kawai a riƙa kai hare-hare. Wannan ƙabilar ta ga wacce ƙabilar ba ta da ƙarfi, sai a kai mata hari, a kwashe mata abin da take da shi na dabbobi, a zo a ta ci. To annabi ya zo riƙa gaya musu cewa mutum zai taso daga baya jin tsoron komai, ko a tare shi a ƙwace masa abin, sai dabbar daji. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Ubangiji ta'ala shi ke tare da su. Ana haƙan handak, ana ramin gwalalo lokacin da Ƙuraishawa suka yi taron dangi, suka gayyato ƙabilu daban-daban, su sojan sama da 10,000 suka zo suka yi wa Madina ƙawanya. A lokacin Madina ya tsuruci ce, Madina a lokacin ba tafi inda masallacin Annabi yake a yanzu ba, inda ake cewa alharam nabawi, almasjidun nabawi, ga dai irin faɗaɗa shi da aka yi, ko kai ta faɗaɗa shi, to kusa ya cinye Madinar a zamanin manzo Allah duka. Duk sauran gurare da suke gefe da shi a da can wajen Madina ne. To a ce sojoji sama da 10,000 sun zo sun yi wa wannan guri ƙawanya, ai kaga ba a tunanin fita. To ana haƙa ramin gwalalo wanda zai zama ya kewaye Madina ɗin. A zo ana sara dutse wanda aka ci karo da shi ya hana ramin ci gaba, ana sarawa. Akwai sun zo suna sarawa suka kasa, ya ƙi fashewa, suka je suka gaya manzo Allah, yana zuwa sara ɗaya ya yi masa, dutse ya tarwatse. Manzo Allah ya ce an nuna masa ganuwar Busra, Busra cikin Sham ne, cewa mulkin zai kai can. Yanzu fa ga sunan suna ƙoƙarin kare ɗan garin su ƙarami, amma yana musu bishara cewa sai mulkin su ya kai Sham, ya kai wani gari Busra. To kaga in ba wanda yake da yaƙini da alkawarin Ubangiji ba, ba wanda zai yi wannan. Yana gaya musu, ka duba lokacin da Suraqa ibn Malik lokacin da ya biyo su za su yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama alkawari ya yi masa na cewa za a sa masa siwarai Kisra, mundaye da Kisra sarkin Farisa yake ado da su. A lokacin Balarabe sunan kawai tayar masa da hankali yake, saboda a lokacin Farisa daula ce mai ƙarfi. Kamar kawai ka zo kana cewa mutanen Katsina za su cinye Amerika da yaƙi, za su rugurguza ta, ba wai Najeriya duka ba, iya mutanen garin Katsina, kaga sai su yi maka dariya. Da me in suka sako wani makami guda ɗaya duk sai turmurmurshe mu, kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ta yaƙini, ba ya san cewa ba abin da zai gagari Ubangiji. An biyo shi hijira zai yi, guduwa zai da garinsa, amma ana gaya wa Suraka cewa za a sa masa mundaye, kayan ado da sarkin Farisawa Kisra yake sawa, ma'ana za a ƙwace mulkin Kisra har ma ya zo a sa masa mundu a jikinsa. Kaga in ba wanda yake da yaƙini da alkawarin Ubangiji ba, ba wanda zai yi wannan. Ana kuna haƙa kuna tunani za ku kare kanku, 'yan tsirari ne, amma kana al'ummar ka bishara cewa za ku mallaki mulkin ku zai kai Hasham, ba iya maka ba, zai wuce zai je Hasham. Saboda ka bawa har kullum ya zama yana sa amal, yana sa fata a zuciyarsa, kada ya riƙa ganin akwai wani abu da ya fi ƙarfin Allah ta'ala. Wahalar kawai ka riƙe Ubangiji, zama na ka sa shi a zuciyarka, ka sa shi a zuciyarka, ka yadda cewa duk abin da ya ga dama zai yi, fa'alu lima yurid. Kada ka ɗauka cewa ka kai wani lokaci da kai fa abu kaza, da akwai irin masu wannan, ko ya duba ya ga da ya yi ta fafutuka bai samu ba, to shi kenan sai ya fitar da rai. Ba kakka fitar da rai. Akwai wanda ya shekara 80 80 a duniya amma ya haddace Qur'ani. Ɗan shekara 80 amma ya zo ya sa Alƙur'ani gaba, sai gashi ya zama hafizi. So kakka ji cewa yanzu ka kai shekara 50 ko 45 ko wani abu, kawai ka riƙa ganin cewa sai dai 'ya'yanmu, ai mu kam sai dai 'ya'yanmu. A'a, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla. Riƙa faɗar wannan. Saboda ka kawai ka dirkaki abin, ka dimfare shi, kada ka waiwaya, ka tsaya waiwaye waiwaye, ci gaba kawai. In karatu ne, kana son ka zama malami, kada ka ce yanzu shekaru na sun kai 60, saboda haka a gab da shiga kabari nake, haka mu dai ma dai dan samu guzurin tafiya lahira. A'a, ɗauko littattafai, je ka shiga makaranta. Kakka yi mamaki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka tara ɗalibai kuma kai ne mai karantar da su. Saboda haka kullum ya zama a bakinka Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idza shi'ta sahla. Za mu tsaya a nan duba da lokaci. Abinda muka yi na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda kuma muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.